Hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta ce tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa da kashi 3.46 a rubu'i na uku na wannan shekara ta 2024. Wannan nasarar ta samu ne a cikin sauri idan aka kwatanta da rubu'i na biyu a farkon shekara ta 2024, kamar yadda rahoton NBS ta nuna. Sai dai duk da wannan nasarar bunƙasa tattalin arzikin na kashi 3.19 a rubu'i na biyu da 2.98 a rubu'i na farko, har yanzu ba a kai ga samun nasarar bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da kashi 6 ba, kamar yadda gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta alkawari. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya raba tireloli 10 na kayan abinci da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa jiharsa gudunmawa. Gwamnan ya ƙaddamar da rabon ne a ranar Litinin a wasu cibiyoyi da mazauna Gamboru da Ngala da sauran garuruwa inda aka samu tsaikon abinci a sanadiyar ambaliyar ruwa da ta ɗaiɗaita birnin jihar. Kayan hatsin sun kumshi masara da gero da dawa, kuma an raba ga iyalai ne musamman ga waɗanda suka fi fama da rashin abinci. Da yake yi wa manema labarai jawabi bayan ƙaddamar da rabon abincin, Zulum ya ce an zaɓi Ngala ne saboda sai da ambaliyar ruwan ta raba garin baki ɗaya daga sauran ɓangarorin jihar na kusan wata 4. Wannan ya sa muka zo nan a yau domin ƙaddamar da rabon abincin nan domin rage wa mutanen yankin raɗin da suka shiga. Zulum ya yaba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran hukumomin gwamnatin tarayya bisa goyon bayan da suka ba jihar. Dukkan abincin da muka raba a yau shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya bamu. Muna godiya da gwamnatin tarayya bisa wannan goyon baya. Tsohon shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Farfesa Ibrahim Gambari, ya gargaɗi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da su riƙa yin taka tsantsan wajen amfani da shawarwarin Bankin Duniya da Bankin Lamuni na Duniya yake basu, wato IMF. Gambari ya ce manema labarai amfanin tsare-tsaren gwamnati idan mutane ba sa so, ya kamata gwamnati ta haƙura. Bankin Duniya da IMF abokan hulɗarmu ne, don haka idan suka kawo mana wasu shawarwari sai muka ga ba za mu iya ɓullewa ba, sai mu gyara su domin su dace da tsarinmu saboda jin daɗin mutanenmu da ci gaban ƙasarmu ne a gaba da kowa da kowa, kamar yadda tsohon shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana. Farfesa Gambari ya ƙara da cewa Najeriya ta ci sa'a saboda wasu ƙasashen ne ke rayuwa da kuma yanda rayuwa ta yi tsada da zanga-zanga ce za ta ɓarke. 'Yan Najeriya ba sa damuwa kan neman abubuwa masu yawa daga gwamnati, shi yasa kowa ya ci gaba da gudanar da harkokinsa. Ƙasashe irin su Sudan farashin burodi ne ya ƙaru da kashi 20, amma zanga-zanga ta ɓarke wanda ta rikide zuwa tarzoma. Amma Najeriya mutane suna gyara zama ne kawai su ci gaba da harkokinsu. Amma ya ce ya kamata gwamnati ta ɗauki matakan da ya dace ba sai an yi juyin juya hali ba. Ƙungiyar Serap mai mafatukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gudanar da binciken kuɗi sama da naira biliyan 57 da aka zargin an sace ko sun ɓace daga ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da fafutuka ko da yaƙi da fatara ta tarayya a shekara ta 2021. Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gudanar da binciken kuɗi sama da naira biliyan 57 da ake zargin an sace ko sun ɓace daga ma'aikatar jin kai da yaƙi da fatara ta tarayya a shekara ta 2021. A cewar Serap, binciken ya zama dole domin wanke gwamnatin tarayya daga zargin ɓoye masu masu aikata laifuka. Wannan kira na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen jin kai a sassa daban-daban a ƙasar nan. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Hezbollah ta harba mata rokoki kusan 250 daga kan iyakar Lebanon a jiya Lahadi. Harin na ɗaya daga cikin mafi muni da Hezbollah ta kai tun fara rikicin tsawon wata 2. Mutane da dama sun jikkata arewaci da kuma tsakiyar Isra'ila. Harin na zuwa ne bayan hare-haren da sama da Isra'ilawa ko Isra'ilan ta kai a tsakiyar birnin Beirut a ranar Asabar, wanda ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce an kashe mutum 25. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana wannan rana domin tunawa da irin maiwacin halin da mata ke fuskanta sanadiyar cin zarafi da tsangwama. Bikin ya samo asali ne ta shekara ta 1960 lokacin da wasu mata da ake kira Mirabal Sisters suka rasa ransu sanadiyar gwagwarmayar neman 'yancin 'yan uwansu mata a ƙasar Dominican Republic. A nan Kano ma matan na fuskantar wannan matsala, inda aka samu rahotannin cin zarafin mata, kamar yadda daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya a Najeriya, wato International Human Rights Commission. Matan na fuskantar wannan matsala inda aka samu rahotannin cin zarafin matan, kamar yadda daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya a Najeriya, wato International Human Rights Commission, Captain Abdullahi Bakoji mai ritaya ya bayyana. Matsalolin da mata suka fi ƙorafi a kai sun haɗa da fyaɗe, barazanar aure da wulaƙanci a wuraren aiki da sauransu.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce Hezbollah ta harba mata rokoki kusan 250 daga kan iyakar Lebanon a jiya Lahadi. Harin na ɗaya daga cikin mafi muni da Hezbollah ta kai tun fara rikicin tsawon wata 2. Mutane da dama sun jikkata arewaci da kuma tsakiyar Isra'ila. Harin na zuwa ne bayan hare-haren da sama da Isra'ilawa ko Isra'ilan ta kai a tsakiyar birnin Beirut a ranar Asabar, wanda ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce an kashe mutum 25. Shugaban kwamitin haɗa kai tsaye tsakanin 'yan sanda da al'umma na jihar Kano, Dr. Ali Hassan Bayero, ya ce baburan da Sanata Barau Jibrin ya baiwa rundunar 'yan sandan Kano zai taimaka wajen inganta tsaro a faɗin jihar. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai, inda ya ƙara da cewa aikin tsaro abu ne da ya rataya a wuyan kowa da kowa domin daƙile matsalar rashin tsaro. Ya ce baburan za su taimaka wa 'yan sanda wajen faɗaɗa sintiri, musamman shiga lunguna da motoci ba kasafai suka iya shiga ba. Dr. Ali Hassan Bayero ya yi kira ga masu hannu da shuni da su ci gaba da ba gudunmawa ga rundunar 'yan sanda da kuma sauran hukumomin tsaro domin gudanar da ayyukansu. Kwamitin ya tabbatar da cewa a shirye ke a koda yaushe domin ba da gudunmawar tasu domin ganin 'yan sanda suna gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Sabuwar gwamnatin jihar Edo ta kafa kwamitin tantance kadarorin jihar mai mambobi 14 da zai binciki gwamnatin da ta gabata. Gwamnatin ta ce kwamitin zai fara aikinsa daga gobe Talata 26 ga watan nan. Kafa kwamitin na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren watsa labarai na gwamnan Perit Itu, inda ya ce gwamna Monday Okpebholo ya kafa kwamitin ne ƙarƙashin Dr. Ernest Afolabi. Tuni ɓangaren tsohon gwamnan jihar Godwin Obaseki suka bayyana binciken da bita da ƙulli. Matatar ta ce ta yi wannan ragi ne domin nuna godiyarta ga yadda 'yan ƙasar nan suka mara wa matatar baya. Babban jami'in matatar Dangote, Anthony Chiejina, shi ne ya bayyana sanarwar da hakan a ranar Lahadi, inda ya ce farashin ya ragu daga naira 990 zuwa 970 kan kowace lita. Sakataren kuɗi na ƙungiyar dillalan man fetur ɗin ƙasar nan, Musa Yahaya Mai Kifi, ya bayyana jin daɗin sa da kuma yi wa al'ummar ƙasar nan albishi na samun sauƙi nan gaba kaɗan. Matatar ta ɗauki matakin ne domin sauƙaƙa wa 'yan ƙasa da ba 'yan kasuwa damar samun rarar naira 20 akan kowace lita. Wannan na zuwa ne yayin da 'yan ƙasa ke kokawa kan halin kunci da ake saboda ƙarin kuɗin man fetur a kamfanin NNPCL ya yi.